الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Su ba shi dama ya zo don ya ziyarci ɗansa, ya ga halin da ake ciki. Yana da kyau a mu ma namu yanayi a ce kana samun lokaci wanda za ka je ka ziyarci ɗanka, musamman har da yanzu da yanayi ya canja. Can da inda aka fito za a ga mai gida duka iyali dai, ma'ana ɗiya ne, duk wanda ya tashi aure akwai walwala da wadata wurin da za a yi masa gini ya zanna. To kai mahaifi da mahaifiya kuna nan saye da ido, yaya rayuwa ke gudana tsakanin su. Shi addinin tun da su muka rabu da su, mu kuma sai aurenmu ya zan ya cika rabuwa. Saboda idan mahaifi ko mahaifiya na tare da ɗanta da sarakuwarta a cikin gida, to ko wata matsala ta shigo, ta ji an fara tayar da jiyojin wuya, to kamin matsala ta auku sai ka ji an kira shi yaro, an ba shi umarni ya fita waje. Kamin ya dawo, to an bi hanyar da za a sasanta wannan matsalar. Amma yanzu yaron kana ba dariya ko yana bayan kara da iyalinsa, shi kadai cikin gida, da shi da makwabta ma ba ruwan kowa da juna. To kaga da matsala ta shigo, shedan na kwankwasa ƙofar na ana rabuwa. Da matsala ta gitta, ta faɗi ɗaya ya faɗi, shikenan sai dai ya dawo da sakamakon cewa ai wance ta bar gidan, ai ya saki. To shi dalilin matsaloli suka yi mana yawa. Aure sai haga kwana ɗaya, biyu, uku ya rabu. Kwana ɗaya, biyu, uku da an yi aure ba je ko ina ba, sai haga rabuwa ta shigo. Duk mamanta da cewa haƙuri ne, ibada ce, ibada ce. Ita kuma ibada ba daɗi ne da ita ba, sai dai sakamakon ta da daɗi in an yi haƙuri. Kaga Annabi Ibrahim shi ka shiryawa da kansa ya je ya ziyarci gidan ɗansa, ya ga halin da suke ciki. To yanzu saƙo ne daga Allah, umarni daga Allah na Annabi Ibrahim ya shirya ya je don magana fara ginin ɗakin Ka'aba. Waƙala, Annabi Ibrahim ya shigo wurin ɗansa Annabi Ismail, sai ce: "Ya Ismail, ya kai ɗana Ismail, inna Allah amarani, Allah ya umarce ni, ana abaniya lahu baitan, in gina masa ɗaki, huna, nan garin da hake," ita ce Makka ɗin kenan. "Wa amaraka," kuma ya ba da umarni, ya ce in gaya ma, yana umarninka kai ma, "an tu'ina ni, ka taimake ni a cikin wannan aikin, ma'ana ka zo mu haɗa hannu mu yi." Qala na'am, sai Annabi Isma'il ya ce: "Haka shike ya baba, a'inuka, zan taimake ka, zan baka gudunmuwa." Fa shara'a fi bina'il bait, sai suka shiga a cikin shirye-shiryen ginin wannan ɗakin. Ibrahim, Annabi Ibrahim ya takallamu bil ibraniyati, yana magana ne da yaren Ibrananci. Annabi Isma'ila bai ji yaransu ne, amma bai tashi wannan wurin ba, ya tashi cikin Larabawa, da haka Larabci yake. Wa Ismailu, shi ko Annabi Ismail, ya takallamu bil arabiyyati, yana magana da harshen Larabci. To a haka ne kuma za a haɗu, kai ba ka iya magana da yare na, ni ma ba na iya magana da naka, amma sanadiyyar mu'ujiza ta annabta Sai ya zan idan Annabi Ismail ya tashi magana da mahaifinsa, zai yi masa Larabci, kuma Annabi Ibrahim zai gane miɗan ya faɗi. Shi kuma Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya tashi magana da Annabi Ismail, zai yi masa Ibrananci, yaransu. Shi ma Annabi Ismail zai fahimci baban, ya gane abin da suke nufi, amma kuma ba wanda zai iya hurta baki ya yi yaren wani. Wata mu'jiza ta annabta ke. Kowa zai fahimci abin da wani ya faɗa, amma ba zan iya furta baki in yi yare naka ba, kai ma ba za ka iya furta baki ka yi nau ba. Amma in ka tashi magana da ni, ka gaya min naka yare, zan gane. Ni ma in tashi magana da kai, zan gaya ma nau yare, kuma za ka gane. Walakin kilahuma, sai dai su biyu ɗin nan, ya fahama an al'akhar, kowa na fahimtar ɗayan ɗan uwansa. Wala ya takallama bi lughati al-akhar, amma baya iya magana da magana yaren ɗan uwansa. Idza nataqa Isma'il sami'a Ibrahim. Idan Annabi Isma'il ya magana, to Annabi Ibrahim zai gane abin da Annabi Isma'il ya faɗa. Wala ya takallama, amma baya iya magana da yaren Larabci kenan. Wa idza takallama Ibrahim, idan Annabi Ibrahim ya yi magana, sami'a Isma'il, Annabi Isma'il zai ji abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Wala ya takallamu, amma baya iya magana da yaren mahaifinsa dan bai ji. Na'am. Faban yanal ka'abata, sai suka gina ɗakin Ka'aba. Wa hiya hadhihi al-ka'abatu al-mawjudatu al-ana, shine ɗakin Ka'aba wanda yake yana nan har yanzu, fi Makkata, a cikin garin Makka. Laha fada'ilun kathiratun, wannan ɗakin yana da daraja mai girma. Tati fi surati Ali Imran, bayani zai zo a cikin suratu Ali Imran na fadlan wannan ɗakin, wanda darajarsa ta kai duk da tsuntsu abbai da lafiya, to idan ya gitta saiti gare shi, to ya warke, ya samu lafiya kenan. Amma in yana lafiya kalau, ba zai iya fira ya tashi sama ya bi daidai saiti da shi ba, sai dai ya kauce. Amma in ya bi saiti da shi, to kamar ya je neman magani ne, sai ya warke. Fihi ayatun bayyinatun, a cikin wannan ɗakin akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, a cikin wannan wurin akwai wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya don gina wannan ɗakin. Wa man dakhalahu, wanda ya shiga wannan ɗakin, kana aminan, ya zan amintacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi: mana hajja, wanda ya aikin hajji, walam yarfuth, bai yi alfasha ba a wurin aikin hajjin nasa, walam yafsuq, kun bai yi fasikanci ba, raja'a min dhunubihi, zai dawo daga zunuban da ya aikata, ma'ana za a gafarta masa zunuban da ya aikata, ya dawo ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Ma'ana an je da kuɗi na halat, kuma an je akwai ilimi na yin aikin hajji, kuma aka je aka yi shi bisa ga ƙa'ida, babu alfasha, babu wani fasikanci, ma'ana alfasha babu zage-zage ko faɗa, kuma ba aikata zina ba a wurin aikin hajji ɗin. Mutum zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife su. Ta hayya a rajulun min salihina, wani mutum daga cikin mutanen kirki ya shirya guzuri ila hajji baitillahi haram, ya shirya zai je ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. Wa indahu waladun sagirun, shi wannan mutumin kirkin yana da yaro ƙarami. Yaron ya ce ma mahaifin nasa: "Ila aina ya abati, ya kai mahaifina, ina za ka je?" Ɗan ya ga mahaifinsa na shirin kaya, sai ce: "Baba, ina za ka je?" Fala, Adhhabu ila baitillahi, ya ce zan je ziyarar ɗakin Allah. Qala lahu, sai yaron ya ce mahaifin, baitullahi mawjudun, shin Allah na da ɗaki nashi na kansa? Qala na'am, sai mahaifin ya ce haka shike. Qala, sai yaron ya ce, la budda an tahmiluni ma'aka, ba makawa ya baba, sai ka ɗauke ni mun je na ga wannan ɗakin na Allah. Ɗauke ni baba mu je tare ga wannan ɗakin na Allah. Shi ga hankalin yaron tunaninsa Allah na da ɗaki kuma an je za a same shi wuri. Fasara yabki, sai yaron ya kasance yana kuka, a shadda buka'an, kuka mai tsanani, annahu la budda an yadhhaba ila baitillahi, ba makawa mahaifi ne ya tafi da shi zuwa wannan ɗakin na Allah, ma'ana a je da shi. Ya zunnu, shi ko mahaifin yana zaton annal amra ka halatin nas, shi wannan yaron dai kamar irin yanayin sauran mutane ne wanda in ya ji za a je wuri ɗaya ce a je da shi. Bai san yanayin da yaron yake ciki ba. Lajja fil buka'i, yaro ya dandare a cikin kukansa, hatta qala nasu, har mutane suka ce ma mahaifin nasa, ma'ana abokan tafiya wanda suka shirya tare da mahaifin za a je aikin hajji, ihmilhu ma'aka, ai dora shi saman taguwarka mu je da shi. Ba ya ce yana zuwa ba, kuma kaga yana damuwa akan wannan. Fahamalahu ma'ahu, sai mahaifin ya ɗauki yaron suka tafi, hatta sara qariban min albaiti, har suka je ga su ga ɗaki. Falamma qala, yayin da mahaifin ya ce hadha Baitullahi, yake ce ma yaron nasa hadha Baitullahi, wannan ɗakin Allah ne. Kuma tasbiyu, sai yaro ya mutu. Daga nan sai yaro ɗaya ya faɗi, ajali yayi. Fashaka salihu mautu waladihi, sai wannan dattijon mutumin kirki ya shiga damuwa ta mutuwar wannan ɗan nasa. Yana cewa waladi wa samarata qalbi, ɗana kuma ‘ya'yan natsuwar zuciyata, ɗana kuma amfanin zuciyana, natsuwar zuciyata. Ƙila lahu, sai aka ce masa anta kunta turidul baita, kai wannan mahaifin yaron ka zo ne don ziyarar ɗakin Allah, wa wasalta ilal baiti, kuma ka sadu zuwa ga ɗaki, ga ka ga ɗakin. Wa huwa kana yuridu rabbul baiti, shi kuma yaron abin da yake nufi ba wai ɗakin ya zo gani ba. Dama ga al'adar yaro dubi yake ya an ce ɗakin wane ko gidan wane, to ya je za a samu wanan ciki. To shi abin da yake nufi rabbul baiti, mai wannan ɗakin shi yake nufi. Laqiya rabbul baiti, don haka yanzu ka yi haƙuri, ya haɗu da mai ɗakin, ya sadu da mai ɗakin. Wa ma aqaqahu wa mata, don haka bai da iko akan komai iya faminhum man qada nahbahu, shi gurin yaro ya cika. Lamma sami'a baitallahi faqat, yayin da yaro ya ji ana kiran ɗaki na Allah, yazunnu anna Allah mawjudun hunaka, yazunnu anna Allah mawjudun hunalika, yana nufin Allah yana nan a cikin wannan ɗakin. Fashtaqa ilaihi, sai yaron yayi shauƙin saduwa da Ubangiji. Falamma wasala, yayin da ya sadu zuwa ga ɗakin, haqqaqa Allahu raja'ahu, sai Allah ya tabbatar da raja'in wannan yaron, burinsa ya cika. Dan haka wa wasala ila al-hadrati, yaro ya sadu zuwa ga halar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa da'ifun, yana mai rauni, ma'ana ya shiga yanayi na ya ƙare a cikin Allah. Wa mata miskinun, Ya mutu yana mai buƙace da haɗuwa da Allah, kuma ya haɗu da shi. Hada huwa alhajju haqiqiyyun, wannan shine aikin hajji na haƙiƙa. Mutum ya zai dan ya ziyarci mai ɗakin, ba wai ya ziyarci ya gano ɗakin Ka'aba da sauran garin Makka gashi ba. A'a, ya je, mutum ya je a zuciyarsa zai je ziyara Allah mai wannan ɗakin, kuma ziyara ta haƙiƙa, allati hiya hadaratullahi tabaraka wa ta'ala, wadda take ita ce halarar Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine mai hajji wanda a hajji na haƙiƙa. Wanda kuma ya je dan ya ziyarta ɗaki dai ya ga ɗaki ya dawo a yi sauran ibadodi da shi, wannan shi kuma ya je ya yi aikin hajji na shari'a. Walidha qalat Rabi'atun, dan haka wata mata wadda ake cewa Rabi'atul Adawiyya, babban waliyar Allah, mukhatabatan, tana mai zance da Aljunaidi, wannan Imamu Junaidu, tana cewa: ya Junaidu, ya kai Junaidu, taqufu bil baiti, kana ziyartar ɗakin Allah ne in ka je aikin hajji, kai ɗaki kake zuwa ziyara, am bi rabbil baiti, ko kuma mai ɗakin hake zuwa ziyara? Kamar yadda muka san konan masallaci, in lokacin sallah ya muka zo sallah, ai almusalli yunaji rabbahu, ko mai sallah zai je ganawa ne da ubangijinsa. To idan ka zo ka yi irin wannan sallar ta almusalli yunaji rabbahu, to ita ce sallah ta haƙiƙa, ka yi sallah ta haƙiƙa. In kuma ka zo ka yi sallah irin wannan da muke yi, lokaci ya yi, musulmai muke, mun zo mun yi sallah, kana cikin sallar ma ka fita ma ba jikinka ɗaya annan, zuciya ta tafi, sai dai ka ɗora tunanin cewa ai tare da kai aka yi iƙama, ba ka ma san ko raka'a nawa ake ciki ba. In ba dan liman ba da sauran yan uwa dai kana nan bi dai hake yi, ba kama. To irin wannan sallah ai ta shari'a kenan. An yi sallah wadda Allah ya ce in lokaci yi a je a yi, amma ba irin waccan sallar da Allah ke kiran qad aflahal mu'minuna ba, alladhina hum fi salatihim khashi'una. To ba irin wannan sallar ce. To shi ma aikin hajji na haƙiƙa, in ka je ziyara mai ɗakin, ya zan duk abin da annan Allah ake gani. To Rabi'atul Adawiya sai ta ce ma Imamu Junaidu, kana ziyarar ɗakin Allah ne an bi rabbil bait, ko kuma mai ɗakin hake ziyara? Aljunaidu, Imamu Junaidu, faqihun kamilun, malami ne mai cikakken tsantseni. Qala laha, sai ba ta ansa, ana aqufa bil bait, ya ce yana ziyarar ɗaki ne. Qala, sai ta ce, uffin lakum tatuna al baita baitallahi, kai lamarin ku bai yi ba, al'amarin ku bai yi ba. Tatuna al baitallahi, kuna zo ma ɗakin Allah, bi qulubin qasiyatin, da zukata busassu, zukatanku na bushe kuke zuwa. Ita Rabi'atul Adawiya ita ke cewa tana mamaki yadda ladan zai hau manara dan ya kira sallah ya kabbara, manara ba ta wace ba. Wai idan har shi ladani ya san abin da yake faɗi, kuma wannan kalmar ta yi tasiri ga bakinsa har zuciyarsa, ya kamata idan ya hau manara ya kabbara, to manara ta wace saboda girman Allah da kuma girman sunan da aka faɗa a kanta. To ita ce ke magana da wannan Imamu Junaid. Amma idan kana tawafukum bil baiti faqat, sai ta ce idan tawafin ku ne ya kasance da ɗaki ne kawai, to falaisa illa hijaratan, to shi wannan ɗakin bai zan bakin koma ba sai duwar watsai ne, wa hashishan, da ciyawa, wai da su ne aka haɗa aka gina ɗakin. Amma abin take nufi a koma ga haƙiƙanin mai ɗakin. Amma ana, sai ta ce amma ni kaina, saboda nata matsayi ne, wali ya baiwa Allah, Ana atufu bi rabbil bait, ni zan je in ziyarci mai ɗakin. Idan na je, to zan shiga yanayin da ban iya gane ina nake, ko ɗakin ma ban gani. Wannan kissar Annabi Ibrahim kenan da ɗansa. To ana cikin wannan ginin, bayan an kammala sai Annabi Ibrahim ya shiga addu'a. Rabbana, ya Ubangiji, wa ba'ath fihim, ka aiko a cikinsu, ahlal baiti, iyalan gida, ka aiko musu rasulan, manzo, minhum, daga cikinsu, min anfusihim, daga cikin kawunansu, irinsu. Wa qad ajaba Allahu du'a Ibrahim, kuma hakika Allah ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Falihada, dan haka ne, qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare sa yake cewa: ana da'awatu Ibrahim, ni ina cikin wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim, wa bushra Isa, kuma ina cikin bushara ta Annabi Isa, inda Annabi Isa ke cewa: wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan busharat Annabi Isa na bushara wa al'ummarsa cewa yana musu busharati min ba'adi, wanda zai zo baya gare ni, inji Annabi Isa. To menene sunansa, menene alamarsa? Ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, mashayabo, wanda duk halitta Allah sai ta yabe shi. Cikon aya sai ce: falan ma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Yayin da Annabi ya zo musu, sai suka ƙaryata, suka ce wannan sihiri ne ai. Hiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim da kuma bushara ta Annabi Isa ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa da'awatu Ibrahim, kuma ita ce addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi da ya ce: wa ba'ath fihim rasulan, Allah ka aiko manzo a cikinsu, minhum, ɗan ƙabilarsu, wanda duk abin da ya faɗa za su ji, kuma jinsi irinsu. Wa huwa Muhammadun, shine Annabi Muhammadu, yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alqur'ani, shine alqur'ani. Wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su littafin na alqur'ani, wal hikmata, da hikima, ma'ana ahkamu shara'i kenan, ma fihi min al ahkami, abin da ke cikin alqur'ani na hukunce hukunce duka shi a halan Annabi. Kamar Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah ka aiko manzo daga cikinsu. To mi a aikin manzon in ya zo musu? Yatlu alaihimu ayatika, zai karanta musu ayoyinka ya Allah, shine alqur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya sanar da su alqur'ani din, ya karantar da su alqur'ani su san shi. Wal hikmata, da hikimar da a cikin alqur'ani, ma fihi min al ahkami. Wa yuzakkihim, kuma ya tsalkakar da su daga datti na kafirci. Innaka, kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi, alhakimu, kuma gwani wanda baya aza komai sai inda ya dace da shi. Alhikimatu, hikimar da Allah Annabi ke karantar da al'umma, haythu aqlaqat fil qur'ani, yayin da aka faɗe ta a cikin alqur'ani. Wal muradu, abinda ake nufi, ilmul qur'ani, ilimi na alqur'ani, sanin qur'anin shi kansa. Wa mawa'izul qur'ani, da kuma sanar da wa'azuzzukan da ke cikin alqur'ani, jan kunne da wa'azi wanda ke cikin alqur'ani. Wa ahkamil qur'ani, da kuma hukunce-hukuncen da ke ciki. Falihada ta'allama azmata ma a'ata Allahu li ummati Muhammadin. Falihada, dan wannan ne, ta'allama, za ka sani, za ka gane, azmata ma a'ata Allahu, girman abin da Allah ya ba da, li ummati Muhammadin, ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu zakara fil Qur'an, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce annad duniya mata'un, ita duniya jin daɗi ne, Qalilun, kuma ɗan kaɗan. Wa mal hayatud dunya illa mata'un qalil. Jin daɗin rayuwar duniya bai zan bakin komai ba sai ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Abinda Allah ya kira shi, yasa Allah ya kira shi ɗan kaɗan, wai abu ne mai ƙarewa. Duk yadda duniya ta ɗauke ka, ka yi daraja, ka ji daɗi, to wannan daɗin zai ƙare. In ma ɗaya daga cikin abu biyu: ko kai ka ƙare ka bar jin daɗin, tunda kai mai ƙarewa ne, Allah ya yi ka mai ƙarewa, Allah ya halicce ka kuma ya sanya ma ajali, kuma ya yi alƙawali, alƙawalin da baya tashi. In ajalin nan ya zo, to za a tafi. Don haka duk yadda kake cikin jin daɗi da walwala da natsuwa, to idan ajalin nan ya zo sai ka mutu ka bar jin daɗin. Ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma daɗin ya ƙare. Kana cikin wadata da walwala da nishaɗi, in ka ce gabas Sayyidina Umar da ya ɗora taguwarsa ya je ziyara Baki'a, ya je ya musallama, ya ce dukiyoyin duk da kuka baro an rarrabe, magada sun kwashe, sannan gidajenku wasu sun zanna gidajen ko an saida. Da ka ji ana faɗin gidan alhaji wane ko gidan attajiri wane, to yanzu ya rasu, magada ma sun ɗaga sun sai da shi. To sai ce kuma gidajenku an zanne su, matanku an aure su. To da yake su waɗanda a cikin wannan makabartan masu arziki ne, mutanen kirki, sai ɗaya ji sauti ana cewa, "Ya Sayyidina Umar, hakika mun samu abin da muka gabatar inda muke nan mun gan shi. Duk abin da muka gabatar na alkhairi kenan, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da muka gabatar na alkhairi, to mun zo wannan wurin mun samu wannan abin, mun samu sakamakonsa a wurin Allah. Abin da kuma duk muka baro a duniya, mun san da ma mun rasa shi, ba namu ba ne, mun san da na magada ne." Wannan a yanayin duniya kenan. Allah ya kira ta ‘yan kaɗan saboda ita mai ƙarewa ce, ko wanda aka ba ita ya ƙare ya barta, ko ta ƙare ta bar shi, ko ya ƙare ya barta. Alladhi zakara lana ma naqdiru, Allah ya ambata, ya gaya muna cewa ita duniya ‘yar kaɗan ce. Tare da zamanta ‘yar kaɗan, ma naqdiru an nudrika nihayatahu, mun kasa ikon mu riske ƙarshen jin daɗin na duniya tare da ƙaranci ne. Allah ya kira shi ɗan kaɗan, amma tare da zama ne ɗan kaɗan, sai ga al'umma kowa duniyar gata nan ciki, kuma kowa yana jin daɗi bakin gwargwadon wannan ƙarancin da Allah ya ɗora mai. Wani haga Allah ya bashi mai yawa cikin ƙarancin, Allah ya kira ta ‘yar kaɗan. To wani sai haga an bashi jin daɗin mai yawa, wani kuma an bashi ɗan kaɗan. Wani cikin walwala yake tun tashi ne har mutuwa, wani shi kuma cikin fafutuka yake tun tashi ne kuma har mutuwar. Har wa yanzu mun kasa iya riskuwar duniyar tare da karancinta. A duniya wa ma fiha, ita duniyar kanta da abin da ke ciki, ajazna an nudrika muntahaha, mun kasa riskuwar iyakacinta. Wa hiya qalilatun, gashi kuma Allah ya kira ta ƴan kaɗan. Wal ilmu, shi kuma ilimi, qala, Allah ya ce, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da muka baku na ilimi, to mu ba baku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Wa hadha al ilm, wannan ilimin, alladhi qala aidan, shine wanda Allah ya faɗa, innahu qalilun, ɗan kaɗan ne shi ma. To har wa yau ma na qadiru an nudrika nihayatahu, shi ma kansa mun kasa iya riskuwar ƙarshensa. Duk wanda ka ji ya motsa aka ce akar makallahu, sai ce almajiri dai.
Allah gafarta malam, ya ce almajiri ne. Da yake kuma Allah a wata aya Allah ya hujjace wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To tunda ana tafiya akan wannan, kai an kira ka malami, ka san akwai na gaban ka, sai ka ce almajiri ne, almajirin su haki. Ma naqdiru an nudrika nihayatuhu wa fa kayfa billadhi qala innahu kathirun. To yaya kuma abin da Allah ya kira shi mai yawa ne? Qala, Allah ya ce wa man yu'tal hikmata, wanda aka ba hikima, wanda Allah ya ba hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika Allah ya bashi alkhairi mai yawa. To kaga nan Allah ya kira duniya kaɗan, ya kira kuma ilimin da ya ba mu ɗan kaɗan, amma ya kira hikima mai yawa na cewa wanda Allah ba hikima to ya bashi alkhairi mai yawa. Warada, bayani ya zo, annal ulama, a cewa malamai, idza hushiru yawmal qiyamati, idan aka tara su ranar tashin kiyama, yukhatibuhumur rabb, Allah zai yi magana da su, kama warada, kamar yadda bayani ya zo. Allah zai ce wada'tu nuri fikum, na sanya haske na a cikin ku. Shi al'ilmu nurun, shi ilimi haske ne. To Allah zai ce na sanya haske na a cikin ku, wa ma wada'tuhu fikum wa u'adhibakum ba'da zalika, kun ba aza wannan hasken ba a cikin ku dan in azabtar da ku bayan wannan. Da kasiru antum kullukum maghfurun lakum. Ku malamai sai Allah ya kira su ya ce musu ku tafi, dukkan ku an gafarta muku, amma malamai waɗanda suka yi aiki da iliminsu. Wa man yarghabu an millati Ibrahima.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, ba wanda ke kyama ga addinin Annabi Ibrahim, ai la yarghabu an millati Ibrahima, ba mai kyama addinin Annabi Ibrahim, wa yatrukuha, ya bar wannan addinin, illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawatar da kansa, sai wanda ya jahilci kansa, jahila amra nafsihi, ya jahilci al'amarin rayuwarsa, annaha, ita rayuwar nan, makhluqatun lillahi, an halicce ta dan ta yi bi addinin nan na Annabi Ibrahim. Yajiba alaiha, ya wajaba ga wannan rayuwar tamu, ibadatahu, bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda Allah ya halicci wannan rayuwar dan wannan aikin, kuma aka ce mu bi addinin nan na Annabi Ibrahim wanda yake shine addini na musulunci, to ba mai barin wannan addinin sai wanda ya jahilci kansa, ma'ana bai san ko dan me aka halicci rayuwarsa ba. Wastakhaffa biha, ya wulaƙanta rayuwar tasa, wamtahanaha, ya hane ta bin wannan addini na Annabi Ibrahim. Wala qad istafainahu, Allah ya ce haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim fi duniya, tunnan duniya. Duk wasu addinai suna kokuwar dangana kansu da Annabi Ibrahim. Ibrahim, Annabi Ibrahim, ikhtarnahu fi duniya, mun zaɓe sa tunnan duniya, bir risalati, da manzanci, wal khullati, da kuma zamansa badaɗayan Allah. Wa innahu Ibrahim, shi Annabi Ibrahim, fil akhirati lamina salihina, al akhira zai tashi a cikin zirin mutanen kirki, alladhina lahumud darajatul ula, wa'anda adda daraja madaukakiya, masu daraja madaukakiya. Dan gashi annabin Allah, gashi kun manzon Allah, kuma gashi cikin ulul azmi min ar-rusul qara huɗu, annabi ne na Allah, Dama ba ka zama manzo na Allah sai an baka daraja ta farko ta zama annabin Allah. Bayan wannan sai ka ƙara daraja ta gaba, a yi ka manzo wanda za a aika zuwa ga wasu al'umma, imma ƙabila ku, imma wani yanki, imma wani gari ko wasu al'umma, kamar idan Annabi Musa da aka aike shi zuwa Fir'auna da jama'arsa. Shi kuma Annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, shi ma an aike shi zuwa ga jama'arsa. An anzir qaumaka, abinda Allah umarce sa, ka je ka wa jama'ar ka gargaɗi, min qabli an yatiyahum azabun alimun, kadan azaba mai tashin hankali ta same su. Wa Lutan idh qala liqaumihi, shi ma Annabi Lutu an aike shi zuwa ga nashi sa jama'a. To kana annabi, darajar ka ta ɗagu, ka zan manzo a aike ka. Ba duk annabi an manzo ba, amma duk manzo annabi ne. Ba duk annabi ya taka matsayi na manzanci ba, amma duk manzo ya taka matsayi na annabta kuma ya kai ga daraja ta gaba ya zan manzo. Bayan cikin manzannin ne kuma aka tace huɗu daga cikinsu suka zan ulul azmi minar rusuli, ma'ana manya-manyan shugabanni daga cikin manzanni ɗin. To daga cikin hudun kuma ai ba a barin su ba shugaba, sai aka ce to manzan Allah, wannan annabin namu sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugabanku. Don haka idan annabi yana fadar Allah, sunansa Abdullahi. Idan ya juyo ya kalli halittar Allah, sunansa Sayyidu. A fadar Allah bawa ne na Allah, wanda kuma annabi yana jin daɗin wannan kalmar, yana jin daɗin wannan bawan Allah haƙiƙatan, mai bautar Allah ta haƙiƙa, wadda Allah ke cewa dama yana da buƙatar bautar, to da bautar annabi wanda ya ta isai. To kaga shine Abdullahi haƙiƙatan. To amma da ya juyo wurin, to kowa sai dai ya soke kai ya gaisuwa, sayyidu kenan, sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi Ibrahim yana daga ciki ulul azmi min ar-rusul. Qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. صدق الله العظيم.
Idh qala lahu rabbuhu asasa, ka miƙa wuya ya kai Annabi Ibrahim, in qul lillahi, ka jayo ga Allah, wa akhlis lahu dinaka, ka tsarkake addininka zuwa ga Allah. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, aslamtu, na miƙa wuya, na miƙa al'amura na baki ɗaya, la rabbil alamin, ga ubangijin halitta. Lamma qala Allah li Ibrahima, yayin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim aslim, ka miƙa wuya, lam yaqul, Allah bai ce ba aslim liman. Lam yaqul, Annabi Ibrahim bai tambaya ce aslim liman, in miƙa wuya ga mi ba, tunda Allah ya umarce sa. Qala idh qala lahu rabbuhu aslim, ka miƙa wuya ya kai Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim bai tsaya tambayar aslim liman, ga mi zan miƙa wuya, ga mi zan jayu. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce aslamtu, na miƙa wuya na, na miƙa al'amura na baki ɗaya, da rabbil alamin, ga ubangijin halitta. Wannan Annabi Ibrahim kenan wanda muka ji ƙissarsa da ƙissar gwagwarmayar da aka yi da jarabobin da aka haɗu da su duka. Muna roƙon Allah ya sa mu cinci wasu abubuwa, wasu halaye kyakkyawa daga cikin abin da muka ji, mu yi aiki da su ko mu amfana da su. Muna roƙon Allah ya biya buƙatocinmu, ya biya buƙatocin masu roƙon mu addu'a, ya mana gafara, ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu duka. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu rayuwar mu albarka.
Lokacin mu ya Allah sa mu cika da imani. Masu roƙon mu addu'a na kusa da na nesa, waɗanda ke jin mu da waɗanda muke tare da su, dukkan mu muna da buƙatoci, Allah ka biya musu, ka biya muna. Marasa lafiyar mu gida asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Wannan ibada da muke gabatarwa, Allah ya karɓan mana. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace mu zan cikin waɗanda Allah za ya iyanta a cikin wannan watan. Allah ya karɓi ibadodinmu na azumi, ya karɓi ibadodinmu na sallah, ya karɓi ibadodinmu na sadaka, ya karɓi ibadodinmu na yau da gobe duka. Abin da muka aikata, Allah ya karɓan muna. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. إلى الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Sunana Ibrahim Aliyu. To, karatu alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Gaskiya mun wadatu ƙwarai da karatun da ake yi a nan. Don wannan shine kamar na farko tun buɗe wanga masallaci. Gaskiya mun amfana ƙwarai da gaske da buɗe yin wa'azi a wannan masallaci. Mun amfana ƙwarai da gaske. Mun wadatu ƙwarai, alhamdulillah, masha Allah, barakallah, mun gode ƙwarai. To, kiran da zan yi ga jama'a shine mai da hankali domin halartar wannan wa'azi. Domin shi wa'azi idan mutum na halarta ta zai ƙaru, kuma ƙaruwa wadda yake ta musamman, saboda kira ne zuwa ga addininka na Islama. Sa'an nan kuma mutum cikin haka nan, bisa ga yardar Allah, mutum zai kyautata wasu halaye ƙila da yake marasa kyau. Cikin haka nan zai ƙaru don shi gyara cikin tahiyar da al'amuran rayuwar shi. Don haka yana da kyau mu zanka halarta wurin wa'azi. Yauwa. To, masha Allah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.